أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 6 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 23 ga watan biyu miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na shidda a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, a cikin wannan sura mai tarin albarka, ita ce Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu baki ɗaya akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna ibadunmu baki ɗaya, ya yahe mana kuma laihikanmu da kurakuranmu. Wanda a jiya mun fara bayanin wannan mutanen kogo, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ba da labari a cikin wannan sura Suratul Kahf a aya ta 9, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. An ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana tsammanin labarin mutanen kogo yana daga cikin manya-manyan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala masu girma? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Idh Awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada." Allah yake cewa idh Awal fityatu, yayin da wannan matasa suka nihi kogo, suka tafi zuwa ga wannan kogon, faqalu sai suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan, Ya Allah, muna roƙonka kai mana wata tanadin rahama daga wurinka, dan rahamarka Allah muna roƙonka ka haɗa mu da ita. Wa hayyi lana min amrina rashada. Ya Allah, muna roƙonka ka tanadar muna da shiriya akan wannan lamarin namu, shine ya Allah ka datar da mu akan wannan lamarin namu. Sai Allah ya ce fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya ce sai ya sa kwana, sai ya buga kwana a cikin kunnuwan wannan matasan. A ya ce fil kahfi sinina adada, wanda suka ɗauki tsawon shekaru masu yawa suna wannan kwana. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Ai Allah ne kadai zai iya baka labarin wannan matasan, labari na gaskiya wanda babu ciwa-ciwa a cikin shi, wanda kuma babu ƙarya. Sai Allah ya ce innahum fityatun, su innan wasu matasa ne. Allah ya ƙara maimaita kalmar matasa, ya ce amanu bi rabbihim, wanda suka yi imani da ubangijinsu, wanda suka yarda Allah ne kaɗai ya cancanci bauta. Sai Allah yake cewa amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce sai na ƙara musu imani, na ƙara musu shiriya akan wanda suke kanta a da, na ƙara musu yaƙini akan yaƙinin da suke da shi a da. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa rabatna ala qulubihim. Allah ya ce sai ya ɗarme zuciyoyinsu a dami wa rabatna ala qulubihim. Allah ya ɗarme zuciyoyinsu da imani. Allah ya ce idh qamu, lokacin da wannan matasan suka miƙe, faqalu, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, ai Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasai. Suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha. Ubangijin nan namu, ubangijin sammai da ƙasai, shi kaɗai mu za mu bauta ma, ba za mu taɓa bauta ma wani shaiɗani ba, ba za mu taɓa bauta ma wani Allah ba tare da wannan Allah. Sai suka ce laqad qulna idan shatata. Har in kuma muka ga wannan magana ko muka aikata wannan aikin, to babu shakka mun aikata babban ƙarya. Har in muka ce mu wannan matasan za mu bauta ma wani abu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma za mu haɗa Allah subhanahu wa ta'ala, za mu haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin wannan bautai. Suka ce ha'ula'i qaumina takhadhu, sai suka ce wai wa'ancan mutanen, muna fahimta, wanda suke ba mu ba, wanda suke bauta abin da suka tarda iyayensu da kakanninsu suna bauta, shine bautar gumaka. Sai yake cewa haula'i qaumina takhadhu min dunillahi aliha. To su wa'ancan da suka riƙe wani abin bauta koma bayan Allah ba, laula an ya'tuna alaihim bi sultanin bayin, ai da sai su zo muna da wani ƙwararren dalili wanda yake nuna cewa lallai wannan gumakan, lallai wani wanda ba Allah ba ya cancanci a kira shi ko kuma ya cancanci a bauta mishi. Sun isa su zo da dalili? Ba su isa su zo da wani dalili ba wanda yake nuna a duniya akwai wani wanda ya cancanci bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce faman azlama mimman iftara ala Allahi kadhiba. Suka ce lallai kam babu wanda ya kowa ƙarya a irin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga wa, ya danganta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ci gaba a haka ko? A? Kaga ai ina ji dana na hasami da suratul kahf mun shiga wata sura ko? Tunda har ida shahi guda. Sai mu je wa ni ita zaltumuhum wa ma ya'buduna min dunillah. To, mun tsaya gajiya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ba da labarin wannan matasan, wanda muka ce sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko ɓangare mai mahimmanci daga cikin wannan labari na wannan matasa ya fara da shi, shine ɓangaren mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓangare wanda ke nuna cewa lallai in ka riƙe Allah da bauta, to tabbas za ka fuskanci ƙalubale da jarrabobi daga wa'ansu wanda suke maƙiya Allah, wanda suke kiran wani abin bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, wanda har kullun su maƙiya Allah, kullun lokacin da kake cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, su suna kallon kana zagin allolinsu ne ko kuma kana cin mutuncin Abubuwan da suke bauta koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah yake cewa ai su wannan wasu matasa ne wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a jiya mun ɗan taɓa labarin ƙissa su kaɗan ko muka ce ga yadda suke matasa ne ɗiya daga cikin wanda suke shugabanni wasu masu kuɗi a gari, suka ƙaurace ɓangare da suka ga mutane sun koma ba su da aiki sai bautar wani abu wanda ba Allah ba, su kuma Allah ya datar da su akan shirya. Sai suka ce da haka su ba za su ci gaba da wannan hallaka ba dan uwayensu da kakanninsu suna akanta. Muna fahimta? Kaga wannan ke nuna duk abin da uwaye da kakanni suke akan shi, in dai ya saba ma Allah to ba a yi musu biyayya akan shi. Ko ba haka nan ba? Yanzu da suka koma sai suka ce da haka bari su nihi kogon. To ba wani malaba, ba inda za su zuwa, saboda ana neman rayuwarsu a kashe su. An ce ko dai su ci gaba da bautar wannan gumakan ko kuma su rasa rayuwarsu. To yanzu da Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su da na kogon nan, sai suka roƙi Allah. Rabbana atina min ladunka rahmatan, ya Allah muna son ka ƙara muna wata rahama bayan waccan rahama da muke cikinta. Muna fahimta? Shine rahama na mi? Rahama na tauhidi, rahama na mi? Na fahimta Allah. Ai hatta wanda ba musulmai ba suna rayuwa ne ƙarshen rahama Allah ko? To kaga a nan abin da suka roki Allah shine Allah muna roƙonka ka ƙara muna wata shiriya akan shiriyar da muke, kuma ya Allah muna roƙonka ka ba mu mahita akan wannan halin da muke ciki, ta inda ba wani wuri da za mu zuwa mu laɓe, ba wani wanda zai ba mu kariya, ba wani wanda zai tsare mu daga wannan fitinar da muka faɗa sai kai. Muna fahimta ko? Wannan matasa sai suka je suka shiga mi? Suka shiga wannan kogon. Wanda wannan kogon da suka zo an yunƙurin kashe su, an yunƙurin a raba su da rayuwa, sabida mi? Sabida kawai sun ce ba su bauta. Mun karanta yanzu da kuwa sai da suka ce wai to su wa'ancan da suka riƙi wasu abin bauta koma bayan Allah, mi yasa ba su zo da wani dalili da ke nuna cewa boka ko ɗan bori a ya cancanci a bauta mishi ko ya cancanci a nemi agajin shi ko taimakon shi? To ku sani fa duk wanda ya riƙi wani abin bauta koma bayan Allah to ya kama igiya wadda take ba ta tsinkewa. Ya kama igiya wadda take wallahi ya kama hallaka ne, ba inda yake da masauki sai jahannama. Allah ya tsare mu. Kamar yadda shekaran jiya muka ba da labarin bokaye a zamanin Fir'auna ko? Ku diba da kansu bokaye da suka ga gaskiya sai suka yi imani, suka ce amanna bi rabbil alamin, kai lallai mun yi imani da ubangijin halittu baki ɗaya, rabbi Musa wa Harun, shine ubangijin Annabi Musa da Haruna. To kun ji wannan matasa kaɗan daga cikin ƙalubale, ƙissa wannan matasa akwai darsa da dama a ciki. Muna fahimta? Ka dai bi nan da kanka sai Allah subhanahu wataala yake cewa iza Awal fityatu ilal kahfi, yayin da wannan matasan suka nihi wannan kogon cewa bari su je can wurin su nemi taimakon Allah subhanahu wataala, Allah ya ba su kariya kan wannan mutanen nasu da suke yunƙurin su kashe su sai sun ga bayansu. Muna fahimta? To yanzu sai Allah ya ƙara ba da labarin cewa ga addu'ar da suka yi ko suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ya Allah muna roƙonka ka yi mana tanadin wata rahama daga gare ka, sannan kuma Allah muna roƙonka ka sa ƙarshen wannan al'amarin namu ya zama da shine mi? Shine shari'a. Sai Allah yake cewa fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya ce sai muka sa kwana a cikin kunnuwansu na tsawon lokaci mai yawa. Kamar yadda can zaka ji Allah subhanahu wata'ala ya ce sun yi kwana salasu mi'a ko shekara 300. Shekara 300 suna kwana. Allah ya ce salasu mi'a, shekara 300. Allah ya ce kuma wazdadu tis'a, shekara 309 suna kwana da ransu. Wanda za mu zauwa mu ji dangance da waccan aya da kuma wannan aya insha Allahu ta'ala. Sun tsinci kansu ne a hali na fitina, shine an hana su su bauta ma Allah. Muna fahimta?
To su kuma yanzu sun kwammace masu rasa daɗin da suke ciki a matsayinsu na ɗiyan manya. Muna fahimta, don su tseratar da addininsu. Shine babban malami Imam al-Qurtubi ya kawo kalkasuwan mutane a halin fitina. Akwai wanda zai iya zama a cikin fitinar yayi haƙuri da wannan fitinar kuma ya ci gaba da bauta ma Allah ko? Sannan kuma akwai wanda bai iyawa. Misali, ka kalla yadda aka yi ma uwayen Ammar bin Yasir. Annan Muhammad sallam wannan gidan ana kiran shi da baitu shahada, gidan shahidai. Uwar gidan ta yi shahada, mai gidan ya yi shahada, ɗan gidan ya yi shahada. Ammar bin Yasir wanda annabi ce ba wanda zai kashe Ammar sai ɗan wuta. Yana yaro ƙarami aka ci mutuncin mammashi da baban shi a gaban shi kan wannan addinin. Aka sa raƙumi ya cire mammashi da baban shi. Har aka ɗauki wani mashi ana sawa ga farjin mamashi gaban shi. Aka tilasta mai ya gayi magana ta kahurci, ya kahurce ma Allah sannan a ƙyale shi. Shine Allah ya saukar da wata aya cewa illa man ukriha, banda wanda aka tilasta ma wa qalbuhu mutma'innun, alhali shi zuciyar shi tana nice da babu cewa da cewa babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah, dan an tilasta shi yayi wannan ba laifi ba ne ba. Ai tila kamar yanzu a ce an tarbe hanya ne, duk in ka zo in ka ce kai kayi imani da Allah, kai tabbatar da cewa kai Ahlus sunna ne, sai a ce za a yanka ka. Ka janye? In imaninka ya kai na a yanka ka sai ka ba da, ka ce ni ni ni, ka ƙara jaddadawa irin na Imam Ahlus sunnati wal jama'a. In kuma imaninka bai kai ba sai ka ce ni ina ni ina su, ai ni da kaina neman su nike, in na gansu sai na ci mutuncin su. Ahlus sunna ka ce ƙwarai da gaske, ya mun ganka da geme, ce ina shiga cikin su ne, ni ma ina yaudarar su. Da ka tsere ka yi gaba, to kai da kanka ka san nan dai kayi ne na ka sha, ko ba haka nan ba. Yana daga cikin wuraren da ƙarya ta halitta, amma fa ba ko ina ba. Ai kima ce. Tunda mun ɗauko wannan, akwai wasu hadisai da za mu karantawa insha Allah, amma kafin mu kai ga hadisan, bari mu ƙara ɗauko wasu ƙisoshi daga cikin magabata ku sha mamaki. Muhara da zamanin Fir'auna. Mu ɗauko ƙissar wata baiwa Allah wadda ake ce ma Mashita, wadda ita baiwa ce ta Fir'auna. Kun san a zamanin Fir'auna, zamanin Annabi Musa, akwai wanda sun yi imani, to amma ba su da damar da za su bayyanar da imanin nasu saboda tsoron azabtarwar Fir'auna. Muna fahimta ko? To ita wannan tana daga ciki. Yanzu tana yi ma, tana taɓa gashin ɗiyar Fir'auna, tana gyara mata kai. Sai tsinkar ta haɗi ƙasa. Ko da tsinkar ta haɗi sai ta ce bismillahi. A gidan Fir'auna. La haula wala quwwata illa billah. Yaya? Mu fa yanzu akwai musulman wanda in taro ake yi, taro ake yi fa, wai in an kira shi wai bai iya, in ya amshi mikro bai iya cewa Bismillahir rahmanir rahim ko innal hamdalillah, yana kallon ƙauyanci ne sakare zai fara to bonjour bonsoir, ko ba haka nan ba ne ba? Wani abun kuma ya wuce wannan. In wa kai in ka fara da bismillah ba wanda zai liƙa maka shi, ko ba haka nan ba ne ba? Yau abun kuma bai ishe 'yan bokon mu ba. Shugaban ƙasa in zai fara discourse ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shugaban ƙasa kai ba kowa ba karan kaɗa miya, ko ba haka nan ba ne ba? To din Nijar in wa kai shi yanzu? Da Allah ba darasi ba ne ba gare mu. Shugaban ƙasa ko prime minister kaga in za su buɗe taro sai su hara da Bismillahir rahmanir rahim ko innal hamdalillah. Kai kuma kana nan cikin wata guntuwan ma'aikata, ko ba haka nan ba ne ba, wanda wataƙila ƙauyen ku kaɗai ke da kwaita ko region ɗinku. Amma in an baka kai magana baka iya farawa da sunan Allah, Saboda Allah bai kai a kira shi ba, ko kuma kana tsoron wa'annan shaidani in ka kira Allah su cinye ka ko? To a gidan Fir'auna ma an ambaci Allah. La haula wala quwwata illa billah. Yarinya ta ce bismillahi babana ko? Ta ce a'a ba babanki ba, Ubangiji na, ubangijin sammai da ƙasai. Yarinya ko ta ce ai sai ta gaya ma babanta, yau je ki gayi. Aka gaya ma Fir'auna. Fir'auna ya ce ke waye ubangijinki? Ta ce Ubangiji na da Ubangijinka. Mace mace ha. Mi Fir'auna ya ce kin janye ko biki janye ba? Ta ce a bata janye ba, tana nan. Kin janye ko biki janye ba? Ta ce ita ubangijinta Allah ne ba kai ba Fir'auna. Fir'auna ya ce a kawo wuta, a hura wuta, a ɗauko babban tukunya. A ɗauko babban tukunya. Sai an sa ruwa komai ya tafasa ya tafasa, sai ya rinka ɗaukar ɗiyar wannan matan. Fir'auna ya ce har in fa bata yi dawo ba daga cewa shi Allah ne, har in bata ce shi Allah ba ne ba, sai ya kashe ta duka ita da ɗiyanta. Tana kallo tukunyan nan ta tafasa, aka ɗauko ɗanta aka tilla. Fir'auna ya ce kin janye ko biki janye ba? Ta ce bin janye ba, ina nan. Aka ƙara ɗauko na biyu, ya ce yaya kin janye? Ta ce ina nan. Ya kashe wannan. Ya ƙara jawo wani, yaya? Ta ce ina nan, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kai maƙaryaci ne. Kai duk wani azalimi yanzu akwai azalimi irin Fir'auna? To tunda Fir'auna ya wuce, ai ka san dole sai an gaya Allah. An gaya a gaban shi an gaya Allah. Sai yanzu sai ya zamana saura ita da jaririnta kawai. Fir'auna ya ce mata yaya? Sai ta kalli jaririn sai tausayi ya kama ta. Ya ce mamma kakki ji tsoro, kina akan gaskiya. Jariri ya yi magana. Tauhidi ya awaza. Ya talla su ya hallaka su. Imam Ahmad ya kawo wannan a cikin Musnad nashi da Hakim a cikin Mustadrak. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Kai lokacin da manzo Allah ya yi Isra'i can sama da ya je, annabi ya ce da aka yi sama da ni na ji wani ƙamshin turare mai daɗi. Annabi ya ce wannan wani irin turare ne? Aka ce ai ƙamshin mashi wannan dai macen da Fir'auna ya kashe ita da ɗiyanta ƙamshinta ne. Kai kuma kana nan sun ma'amanu sun makafaru. In za ka shiga wurin taro ka ɗauki laya, in ka dawo ka aje ka yi alwala ka taho masallaci. Ka bar sallar duka huta mana. Ko ba haka ba? A? Ai barka shi ce, wai in yana ga akwai shakka cikin lamarin na Allah ko? Kadiba ga hadisin nan na Muslim. La ashabul ukhdud ba hoyo ba ake yi kuma ba bari ba za a yi. Ashabul ukhdud, suratul buruj ko qutila ashabul ukhdud annari zatul waqud izhum alaiha qu'ud wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wanda su kuma wannan su ma labarinsu labari ne wanda ke da kwai darasi, musamman darasi na tauhidi a ciki. Su menene ya faru da su? Akwai wani sarki shi ma azzalimi ne kuma kahuri ne, yana da wani boka wanda yake mai tsahi. Ka san mahi yawanci duk in ka ga shugabannin nan ko masu kuɗi ko 'yan siyasa, mahi yawancinsu suna da wasu rangaɗa-rangaɗan bokaye wanda sun yi imani da su saman kan yadda suka yi imani da Allah. Da wahala ka samu mai kuɗi Wanda yake da cikakken imani da Allah, ban ce ba ba a samu, amma sun yi karamci. Haka 'yan siyasa ko kuma shugabanni ko sarakuna, ƙwarai da gaske. Matsafa sun yi yawa cikinsu. Da kaga sun bayyanar da musuluncinsu to sun zo cikinku ne ko musulmai. Amma in suka koma sai umarnin da wa'annan bokayen ko 'yan borin suka ba su za su yi. Yanzu shi wancan shaiɗanin boka la'anatullahi alaihi ya ce masarki to shekaru na ja kuma ni na tsuha, don haka ina son ka nemo wani yaro mai hikima wanda yake da ƙwaƙwalwa a koya mishi wannan aiki na tsahi saboda a ci gaba da ma ko da ni na mutu. Munafiki ashe ma wai ya san zai mutuwa. Sarki sai nemi wani yaro mai fahimta sai ce don haka ya ce wurin wannan bokan ya rinka koyo sihiri. Yaro yana zuwa wurin sihiri sama hanyar shi, to yana jin wani malami shi kuma yana wa'azi, yana kiran mutane a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, ka a kuskura a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Yanzu in ya je ya ɗauko sihirin shi kuma sai ya zo ya tsaya saurari wa'azi kullum haka. Yanzu sai zamana kamar a nashi tunani watakila confusion ta shiga cikin kanshi, yana son ya yi imani da Allah kuma ga wancan abu. Wata rana sai ya taho sai dabba ta tarbe mutane, sai ya ce yau ko zai tantance wane ne gaskiya tsakanin wancan shedanin boka da wannan malami da ke cewa a bauta ma Allah shi kaɗai. Sai ya ɗauki duci sai ce ya Allah, haƙin abin da wancan malamin yake kira a kan shi shine gaskiya, ina roƙonka kashe wannan dabba. Yana tulla mata sai ta mutu. Ya ce oh, wasa sabon girki, tauhidi yanzu aka fara kenan. Tau ana nan sai yaro ya ci gaba da jan hankalin mutane kan su zo su bauta ma Allah. Kahin nan har ya rinƙa ma mutane addu'a, muna fahimta, suna samun magani. Sai mutum ya zo da cutar makamta ko wani ciwo na damun shi, sai yaron nan mai addu'a sai Allah ya bashi lafiya. Ha aka so wani na kusa da sarki cutar makamta ta kama shi, yaron nan yayi mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Sarki ya samu labari ce aje a zo mishi da yaron nan. Tsahin nan ne ko ce a'a, Allah ne aka roƙa ya bashi lafiya. Da kai ne sai ka ce he a ƙwarai da gaske tsahin ne, saboda kakka rasa kujerarka. Koko ya ce to don haka wake koya mai wannan? Aka matsa shi sai da ya gai wani malami ne, sarkin ya sa aka kamo malamin aka kashe shi. To deja ko yanzu kasuwa ta wace ɗan koli ya ci riba. Dan shi malamin nan ya samar da wa'ansu wanda suke kan tauhidi, daga cikinsu akwai wannan matashin. Yanzu sai ya ce ma matashin to maza maza ya bar harkan nan ta cewa Allah za a bauta ma, ya zo ya kama wannan dai bokancin wanda shi ne ya tura shi ya koya, kuma shi ne suka taso suka tar da uwayensu da kakanninsu a kai. Yaron ya ce a'a, ya ce don haka zai kashe shi, duk wata hanyar da zai bi ya kashe shi. A wasu ruwayoyin an ce sai ya je cikin ruwa, ruwa zai kashe shi, an hallaka yaron cikin ruwa, sai yaron ya roƙi Allah ya kame mai hita, sai wa'ancan su nice. Haka an zo za a kashe shi a wurin wani duti, nan ma haka ya roƙi Allah, Allah ya watsar da wa'ancan shi ya datar da shi. Ƙarshe dai sai ce masarki in haso kake ka kashe ni, solution guda ne, sai ka tara mutanen gari kaf. In ka tara su sai ka ɗauko kibiya, sai ka ce bismillah, sai ka halbe ni lokacin zan mutuwa. Mun gane?
Sarki shi kuma idan shi ya liƙe so ke sai ya kawar da wannan yaron. Kawai ya ce abin da za ka cewa in ka zo ka kashe ni, ka ce da sunan Ubangijin wannan yaron, sai ka halba. To, sarki bai gane ba. A to daman duk wani wanda ya saki Allah ba a gigice ba yake. Sarki ya tara mutanen gari. An zo za a kashe yaro. Yaro ya zama babban waliyi. Ba na cuwa-cuwa ba. Yanzu sai sarkin nan ya sa kibiya, sai ya ce da sunan Ubangijin yaro, ya ce Bismillah, sai ya halba kibiya. Yana halba kibiya, sai ya kibiyan nan ta sami yaron, sai yaron ya mutu. Oh, yau shi yaro dama ya sa a tara mutanen gari ne don su gane an gagara kashe shi sai da izinin Allah. An gane? Yanzu sai mutanen gari suka fara amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da Allah, mun saki bokaye da yan bori. Sarkin ya ce a yaudara ce kenan. Sai ya ce to a hura wuta. Ya sa aka gina manyan-manyan ramummuka. Ya ce duk wanda ya ce ya yi imani da ubangijin wannan yaron a sa shi ramin nan a ƙona shi. Mutane cewa suke amanna bi rabbil gulam, amanna bi, mun yi imani, mun yi imani. Shine Allah ya ce qutila ashabul ukhdud. Ai Allah ya tsine ma wannan mutanen albarka wanda suka gina ramummukan nan, suka sa mutanen su annari zatil waqud, suka sa wuta suka tsaya akan hutai, idhum alaiha qu'ud, suka yi tsaye suna zira mutanen su akan wannan wutai. Allah ya ce wai kun san menene laihin wannan yaron da mutanen aka sa su aka kona su? Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba wani laihi da suka yi fa, ba su yi komi ba, babban laihin su wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laihin su kawai shine sun ce sun yi imani da Allah mabuwayi gagararre kuma shayabo. Shine kawai laihinsu. Abinda ya ja musu kiyayya shine wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah. To kai yanzu ka ce ka imani da Allah ka zauna lahiya? A ana ganewa koko? Malam, to hanya ce ta gaji haka. Shine su ma wannan matasan da kuke gani, to jarrabawar da suka tsinci kanta kenan. Wanda a lokacin kamar yadda muka ce Allah yana rarrashin annabi ne, yana bashi labarin an mace su a Makka, wanda a lokacin har sai da sahabbai suka yi hijira suka tafi Ethiopia, Habasha, wurin sarki Najashi, saboda yadda ake damun su. To ga wannan matasa su ma kawai laihinsu shine sun ce sun yi imani da Allah, kuma ba su bautar bokaye da 'yan bori da 'yan tsubu. Sarkin ya ce to dole a yaƙe su. Kuna fahimta? To shi yasa ita haraka musamman na da'awa na tauhidi, har in ka kama shi to ka san zaka haɗu da fituntunu da dama, sai dai ka yi ta neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da cewa ya tabbatar da kai akan abin da yake so kuma ya yarda da shi. To shi yasa muka ce akwai hadisi wanda Imam al-Qurtubi ya kawo dangance da wannan aya da yake cewa id Awal fityatu ila al-kahfi, yayin da matasan nan suka kaurace ma wannan fitina wadda za a cutar da su. Muna fahimta? Domin samun aminci. Daga cikin hadisan da ya kawo sai yake ya kawo hadisin Ibn Umar, annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa al-mu'min alladhi yukhalitu an-nas, mutum mumini wanda yake cuɗanya da mutane, wa yasbir ala adahum, kuma yake haƙura da cutarwar mutane. In dai zaka yi mu'amala da mutane zaka samu cutarwa, musamman in ka riƙe sunna da gaske zaka yi ta samun izgili, ko ba haka ba ne? Kai wannan ƙanin ka ne ko ba haka ake cewa ba? Mai geme kamar na bunsuru, ko ba haka ake cewa ba? Sai a ce saki wandan ka ƙetare wutai, zaka yi ta samun wannan izgilin, ko ga su can wurin 'yan izala maƙiya annabi, ko ba haka nan ba? Za ka yi ta haɗuwa da wannan matsalolin, musamman in Allah ya kai ka ƙauye, kai ka bani ka lalace.
Yasa Allah ya ce al-arafu ashaddu kufran wa nifaqa. Mutanen ƙauye Allah ya ce sun yi kowa kahurci da munahici. To shine annabi ya ce mumini wanda yake haɗuwa da mutane yake haƙura kuma da cutawarsu ya yi falala saman kan muminin da ya ƙaurace ma mutane. Muna fahimta? Kamar yadda akwai hadisin Bukhari shi ma wanda gashi nan Imam Al-Qurtubi ya kawo shi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam yake cewa za a zo wa a wani zamani ta yadda fitina za ta yawa, sai ya zamana mutum mai imani in yana son ya kuɓuta da addinin shi sai ya zamana kawai sana'ar shi ya koma kiwon dabbobi. Muna fahimta? Yana rayuwa ne cikin daji da duwatsu, daga gari ya waye ya bar mutane ya shiga cikin dajin nan don ya ƙaurace ma wannan fitina. Kamar misali da Daura ya ce wai ya ce kallon mata haramun ne, wani ya ce malam ha a Lagos. To kallon da yake can wurin ai idan wanda suka taɓa zuwa Lagos shine yake ga to ai kallon mata wai in an ci haramun ne ha a Lagos kallon sa haramun ne. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Shi yasa Uqbatu bin Amir yake tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in fitina ta yaɗu a cikin al'umma ya Rasulullah menene mahita, menene solution? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce ya Uquba, ya kai Uquba, saurari ka ji mahita. Sai annabi ya ce amsika alayka lisanika, in fitina ta yi yawa to ka kiyaye harshenka, ka iya bakinka. Kamar hadisin Mu'azu ko ya ce daman ya Rasulullah za a kama mu da maganganun da harsunan mu ne suke yi. Annabi ya ce to duk wanda kaga ya shiga wuta ta huska an kiwa shi wutar jahannama ko ta hancin shi, annabi ya ce ba abin da ya kai shi sai bakin shi. Ko annabi yake ce mishi kufa alaika haza, ka kiyaye harshen ka. To shine annabi sallallahu alaihi ya ce ma Uquba da ya tambaye shi in fitina ta yi yawa ya Rasulullah ya al'umma za su yi, annabi ya ce Uquba ka kiyaye harshen ka, ka san me yake hitarwa daga bakinka. Fitintunu sun yawa cikin al'umma. Kalla irin yadda mutane suke maganganu na izgili wanda ba su mai da Allah komi ba. Wani daga ya goni ya wuce cikin wata mota sai ce a anya mu ba rakiya muka zo ba, wai shi duk ya mance alherin da Allah ya mai, ga hannuwa ga ƙahuwa ga idanuwa ga uwar shi da uban shi bai zo shege ba, ko ba haka nan ba ne ba. Duka yana kallon wannan a'a tunda dai wani ya gina bene su anya ba rakiya suka zo ba, ka gane rakiya ka zo. Ibn Rajab ya kawo labarin wani da ya zo wani malami yana mai jajen rayuwa, ai sai a hankali kaza kaza, sai ce a to ba matsala, ba kuɗi kake so ba, ce mun sayi idanuwanka ko miliyan 5. Ce an sayi miliyan 500 ma kai. Ce kunnuwanka ma an sayi miliyan 500. Ƙahuwa in ka sai da an sayi miliyan 500. Hannuwa in ka sai da an sayi miliyan 500. Ya ce a ba malam to. Sai ce ba kuɗi kake so ba? Ya ce to kuma zan sai da wannan abubuwan. Sai ce ashe Allah ya ma arzikin da ya yi wa'annan ma kuma baka gani ba. Koko ba haka nan ba ne ba. Yau ka je ka ga wanda an ce wai kuturu Allah la'ance ka ya ce na nawa, shi gane yake cikin la'anta ake tunda an zo a haka nan. To mutane duk sun waye gari ba su kallon ni'imar da Allah ya musu, sai su rinƙa furta wasu maganganu wanda za su iya kai su ma a kahurci. Ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi in kuka ji irin maganganun da wa'ansun mu suke yi, Allah ka tsare mu, Allah kaka kama mu da abubuwan da wasu wawayen cikin mu suke aikatawa, wallahi za ka rena kanka. Wai ka yi tunani wai musulmi ne ke gayan wannan magana. A to ai ita duniyan nan ba a samun ta a haka, dan haka dole sai an yi kaza. Je kai diya da za ka yi kaga in ka isa ka samu abin da Allah bai sa za ka same shi ba. Da labarin wanda ake ba da na shigantakan nan, wai yana ta neman aiki bai samu ba, ɗan canjin shi ya ba da an siyo mai tuwo. Ko? Wai sai da aka zo da tuwon gaban sai ya zube, aka kira sallah ya ce sai ya rama. Kun gane sai ya rama?
Bai ta sallah.
Bai zuwa sallai. Ba tuwon ya zube ba sai da aka zo. Da wanda shi kuma jikin shi ne bace ko menene wani abin shi da ya rasa.
Ya ce har in ya ga abin sai ya yi azumi, ko azumi biyu ko azumi nawa. Wai yanzu da ya ga abin ana nan kuma ya yi da azumin sai ya mutu, ko da Ramadan ya zo ce to dan haka sai ya yi da ta da ya mutu. Wallahi jama'a mu gane Allah Allah ne. Mu mai da kai yanzu ka kalla kisoshin nan da muka karanta guda biyu na mashiɗa da na ashabul ukhdud inna. Dan Allah ba su kai ƙarshe bari ka zo ka ji labarin Ashabul Kahfi inna sai ka yi hawaye. In ka ji ƙarshe da labarin su ya ƙarasa, za ka ƙara tabbatar da cewa lallai Allah shi kaɗai ne ke da iko akan abin da yake so. Ba wani wanda yake da iko kan wani abu a duniyan nan ko menene, wallahi banda Allah. Amma yanzu shi wancan yaro gulami inna hadisin Muslim da aka nemi a halbe shi, da aka nemi a kashe shi, kun gane ba kasa kashe shi ba aka yi sai da aka ambaci Allah. To mu kuma yanzu Shehu Anisi ya ce suna cikin mota, ‘yan fashi suka hatarbe sai aka fara halbo bindiga. Ya ce daga an halbo bindiga in ya ce Shehu Ibrahim ko in ya ce Inyas sai kartushen ya koma. Inyas mine ne? Mine ne? A'a, shi nan miye matsayin Inyas?
Ubangiji.
Allah. To wane ne zai halbo ma bindiga ka ambaci wani ƙato, wani mutum wanda duk darajar shi bata wuce ta bawan Allah ba, in ya samu darajar ta bawan Allah a halbo daga an halbo bindiga ya ce Shehu Ibrahim sai ka tushen ya koma. Wani ya dan koma can mu gwada mu gani a samo dutse. A buku imani ba. Shehu Muntari, bismillah. Ai kai shi kan shi ne, ai shi ya samu Wala Ibrahim ba wani dutse nan mu gani. Shi kan Shehu ne fa. Yawo ka shi ko.
A je a rubuta claim ɗin kayayyaki kan gaske.
To ka gani su wanda suka san Allah, Allah suke kira, wanda ba san Allah ba kuma kowa sai ya kira abin da ya imani da shi. Ko ba haka nan ba ne ba. To Allah muna roƙonka ka ƙara mana imani. To kun ga in fitina ta yi fitina sai annabi ya ce a kiyaye halishi. Kowa ya san me yake gai. Sai yake cewa kuma waliyasa aka baituka, kuma gidanka ya wadace ka. Wasu malumai suka ce abin da ake nihi a nan shine in fitina ta yi fitina mutum ya zamna gidan shi, ko kuma in fitina ta yi fitina kamar yanzu da alfahasha ta yaɗu shine zamana gidanka ya wadace ka, baka zuwa sai ka hita waje ka yi abin da Allah ya haramta. Sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce mashi kuma wabki ala khati'atika, sannan kai kuka kan zunubinka. Ka rabu da damuwan mutane, ka bar kowa can shi ya sani, kai ka yi kuka kan ya haɗuwa da Allah za ta kasancewa. Ko ba haka nan ba ne ba? A ba dai yanzu ba. Sai ka gan shi can ya wuce wallahi sai ka yi dibin wani mai imani ne ko? Ko ba haka ake cewa ba? Kai mai mine ne to? Abubakar? Ko kai da imanin kake zuba yana jan ƙasa. Mutane yanzu sun shagaltu da aibubbukan mutane duk sun manta nasu. Ba wanda ke zamnawa yayi nazari shi yanzu wai in ya mutu anya zai shiga aljanna ko? A mu yanzu ai kowa kallon da yake shi da aljanna ne, sai dai wanda bai so shine dan wuta. Ko ba haka nan ba ne ba? Hinta can ta sa hijabi. Ai imani ga zuciya yake, ta sa hijabi ta sa katuwa. Wai ita mai imani ita sayyada. Abinda imani irin wa'ancan duk muna hikai ne. Haka suke cewa ko? Kai irin ka fa, ‘yan aljanna ne ko? To annabi ya ce kowa ya shagaltu da kanshi, damuwarka shine ka rinka kuka. Kalla a ce in sahabbai suna zargin kansu lokacin da Allah ya sabkar da allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizilm, sahabbai suke kuka suka ce sun shiga uku, ashe duk wuta za su. To wane ne bai taba zalunci ba? Annabi ya ce ku kwantar da hankalinku. Kai ho yanzu duk sai duk a gama sai ka ji ka kai ho azin nan ba da kai ba, ko ba haka nan ba ne ba.
Annabi ya ce ku ji Luqman Hakim ya ce ma dan shi ba ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kada ka kuskura ka haɗa Allah da wani, inna shirka la zulmun azim, lallai haɗa Allah da wani shine ƙarshen zalunci. Koko ba haka ba? Allah ya ce sai ka ji mutum ya in ya ji an biyo ta kanshi sai ya ce wai ana mai habaice, ce to ai ko mu da ke jawo ayoyin daurewa muke kawai. Ce wata aya za ka ji kai ne kanka kake ma wa'azin, kuma ba yadda za ka yi dole ka gayi ka wuce tun da saƙon Allah ne. To su mutane ba dama ka gaya musu gaskiya. Yanzu duk wanda aka yi katari irin wannan abubuwan ya haɗu ta kanshi sai ya ce anya malam ba habaici yake mishi ba. Koko musamman in ya san shi. To kai yanzu shi kenan in kana yi sai a ƙetare duka bayanin nan, watakila wani yana da rabon shiriya kawai sabi an ma habaicin. Koko in rayuwarmu tana hannunka a mishe ta, ba shi kenan ba. Allah ya sa mu cika da imani. To kun ga abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake mi umartar mutane lokacin da suke mi da ake cikin hali na fitina. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata ya zo wurin Wahib yake ce mishi shi ya lura cewa mutane sun haɗa akan halin da suka faɗa, shine duk fitina ta abu a cikin mutane. To ya kenan shi dan haka zuciyar shi ta gama mai shawara kawai ya zamana cikin gidan shi bai ƙara mu'amala da kowa saboda shi ma kai ya shiga cikin wannan fitinai. Kamar yadda lokacin da fitinan ta faru zamanin sahabbai, ana yaƙi tsakanin wancan ɓangaren da wancan ɓangaren. Daga cikin sahabbai akwai wanda da suka shige gidansu ba a hiddo su ba sai mutuwa, ba su hito daga cikin gidajensu ba. Mu kuma yanzu ko zaune ake in wata ta wuce da shigar banza sai ka taɓa abokina a gani ko kada ya lalace shi kaɗai. In zunubin ne kai ma sai ka samu ko maimakon in ka gani ka ce subhanallah ka liƙe idonka, ko ba haka ba. In ma akwai wani Ustaz kusa da shi ya ce subhanallah wani kai tsora, sai ce an ce a yi kallo guda ko to ni gudan zani lahiyayye, wace kai lahiyayye? Abinda aka ce wa Allah ya ce wa kullil mu'minina, a gaya ma masu imani ya guddu min absarihim, su liƙe ganin su. Daga ka daga idan ka ga mace ce to sai ka samke shi kenan. Ba an ce baba ya kai guda ba haka ka zara ido kama an sama mota sabon amfuloli. Ko ba wani har da zume yake haka kama iPhone. To kaga ai muna cikin zamani ne wanda yake na fitina. Fitina ta faru ƙwarai a cikin wannan zamanin, Allah ya tsare mu. Shine sai yake ce mishi innan nasu waqa'u fi ma fihi waqa'u. Mutane sun riga sun haɗa cikin hituntunu da dama. Yace wa qad haddastu nafsi alla ukhalitum, da haka ni kuma zuciyata abin da nan tsu da shi shine in kaurace mu kowa, in shige gidana kawai in ci gaba da rayuwata ni kadai. Sai yake ce mishi faqala la taf'al, kada ka kuskura ka yi haka. Me yasa? Yace innahu la budda laka minan nasi wala budda lahum minka. Ka sani fa mutane suna da buƙatuwa ga kai, kuma kai ma kana da buƙatuwa zuwa ga mutane. Muna fahimta? Kana da buƙatuwa zuwa ga mutane. In ma kai ba kowa ba ne ba su da buƙatuwa zuwa gare ka, amma kai kana da buƙatuwa zuwa ga mutane. Yanzu misali sai zamana ɗin nan unguwar ba wani shago da ake sayar da gilas, sai ka yi doguwar tahiya ka samu fa. To yanzu saboda wani abu in mai sai da gilas ɗin ne ya liƙe ko mai sai da ruwan sanyin nan ba an shiga wani yanayi ba. Kaga ai mutane suna da buƙatuwa zuwa gare shi ko shi kuma yana neman kuɗi, shi ma yana da buƙatuwa zuwa ga mutane. Dan da ya yi sati kullum ba wani abu da ke shigowa sai ce to a tsaida. To in fakcir ta zo cewa zai wa zai biyan ta, ko ba haka nan ba. To kun ga mutane musamman wanda suke masu imani, annan Muhammad sallam ya ce mumini da mumini dan uwan shi kamar gini ne. Kaga yadda ake ɗora birgi kan gini, to haka masu imani yake. Annabi ya ce dole sashen su sai ya raɓi sashi. Al-muslim akhul muslim. To yanzu ha ba wanda suke cin junansu irin musulmai, ba wanda suke ƙin junansu irin musulmai, ba wanda suke hasada junansu irin musulmai.
Yau musulmi ne yake fatan bala'i ya samu dan uwan shi musulmi. Yau musulmi ne yake fatan a kori dan uwan shi musulmi daga aiki dan shi ya ɗauke shi. Yau musulmi ne yake fatan a ce gidan wani ya faɗi. Yau musulmi ne yake fatan a ce shagon wani ya kama da wuta. Musulmi ne yake zuwa yayi ma dan uwan shi musulmi asiri dan ya haukace ko dan kai ya arme ko dan kai ya ayu. Akwai fitina da ta yi wannan. Daga cikin musulmi akwai wanda sun tsinci kansu cikin hasada ta ƙarshe irin wadda ba muguwar kenan. Ai hasada kashi-kashi ce ko mataki-mataki ce. Mai hasada mataki na farko shine wanda in ya ga wani gida ya ce kai Allah ni ma ka bani gidan nan. In ya ga wata mota ya ce Allah ya bashi. Kun gane? To wannan hasada ce. A'a. Hasada ce mana. Wai ya ce ba addu'a ba ce, dan mi baka roƙa ba sai da kaga wancan da tashi. Zuciyar ta ɗan kaɗa ko? A? Hasada ce. Irin wannan hasada annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce kuma ba ta halitta sai wuri biyu. Shine kaga mutum da dukiya yana taimakon addini, kai ma ka roƙi Allah ya baka dukiya ka taimaki addini. Na'am, ba ka goni ya wuce cikin bayo ba kana tasbihi ka ce Allahu akbar, Allah ni ma irin ta. Hasada ce. Na biyu annabi ya ce kaga wani yana karatun alƙur'ani ko yana bayanin alƙur'ani, ka ji kai ma ina kana fatan Allah ya baka ilimi irin nashi dan kai ma ka karantar da al'umma. Yaya? Ana wannan hasada yanzu? Ha, to kai ayo ala kai me yau a Niger yanzu mai APS ya yi mahadaci alƙur'ani ko ba haka nan ba? Ba na ga muku wanda ya ce yana da yan uwa guda biyu ba, aka ce taimaka musu, shi ya samu ya je mai daga ƙauyensu. Ya ce to me matakin karatunsa? Aka ce gudan da ya bar lakwal, amma dai Allah ya taimake shi an tura ya makaranta ya hada ce Qur'ani. Aka ce a han shi guda, ya ce shi kuma gudan ya samu burebe, ce a to shi wannan yana da makama, shi wancan ba uban da zai kama shi ko ba haka nan ba ne ba. Sai mai hasada mataki na biyu shine shi in yana da kai kana da bai matsala, shi bai yarda ba kai ka wuce shi, shi dai in kai kana da shi yana da to alhamdulillah a ci gaba da rayuwa kawai. Muna ganewa? Akwai masu hasadan nan da yawa. Shi wani kallon da yake a'a to ai ba matsala bace, no tunda dai yana da ina da ai ba wani abu ba ne ba. Amma yanzu daga yaji an ce to shi kuma wane, misali su biyu dukkaninsu kwansaye kwansaye ne, sai aka ce wani an mai mayar, ta ranar nan bai iya kwana, can da abokin shi ne fa, amma yanzu dai tunda ya ɗan ɗara shi, ai hasada ce. To sai mai hasada mataki na gaba shine wanda shi kuma yana fatan shi ya samu kai ka rasa. Shi so yake a ce shi dai yake da koda yana badawa ya zamana ba wanda yake da irin nashi. Sai mai muguwai ta ƙarshen ‘yan bala'in kenan, shi ne kowa ya rasa, shi bai so shi ya samu kuma bai son wani ya samu. Ɗan bala'i kenan. Akwai soha, akwai wanda yanzu in ya ga abu ya wuce shi to ya tabbatar bai samun shi ko sai ya buge shi kowa ya rasa. A ba ku sa akwai irin wannan ba? Akwai su.
Ai su ma haka
Su ma suka yi yawa ko ai bi babu haka yake so, tunda dai shi ya rasa ko to kai ma ka rasa. Musamman yara, za ka ga yaro ƙarami in ya nema abu bai samu ba ya ga wani zai iya ɗauko abin ya je ya fashe shi ko ya talla ya wani wuri inda wancan ya yi kuka shi ya yi kuka. To ita kuma rayuwai shine in Allah ya baka dole sai an ma hasada. Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo. In ana zuba ma shuka taki me take yi? Girma. In dai ana hasada ka ko to ka tabbatar in dai ka maida al'amarinka ga Allah sai ka zama wani abu. Menene? Lokaci? Saura minti nawa?
Minti 5 ma, la hawla wala quwwata illa billah. Ya hana a yi tafsiri yau. Hallau mu ƙara ba da, ashe an ce lokaci yayi, irin mutum ya yarda da Allah kai shi irin falalar da ake samu ciki. Mun ƙetare duka abubuwan da suke kan fitina, wanda akwai magana da shi Wahaibi yake ma da wancan da ya tambaye shi dangance da fitinan nan. Ya ce kaga mutane suna da buƙatar ka, kai ma kana da buƙatar su ko? Sai ya ce sai dai ka zamana kurma a cikinsu. Kana ji amma kai kurma ne, shine duk abin da ka san bai da amfani kan ma ka tsaya ɓata ma kanka wurin sauraron shi. Kana gani kai makaho ne da idanuwanka, amma duk abin da ka san bai da wata fa'ida kawai zaka kau da kai daga gare shi. Yace kana ji amma kuma kai kurma ne, baka iya magana. Shine duk wata hitana da ta yi ƙarhinka sai ka yi shiru, kar ka yi magana kanta. Muna fahimta ko? To an ce lokaci yayi, da za mu ƙara da wata kisa da Malam Wahidi ya kawo cikin littafin shi Sarimul Battar fi tasaddi li sahratul ashrar. Amma za mu saurarawa, zai iya yiwa gobe idan Allah ya kai mu na rai, in ba manta ba sai mu kawo kisa sai mu ci gaba, in kuma mun manta sai mu ci gaba da karatu. Ai dai an gane ko? To Allah ya ƙara ganar da mu, ya nuna mana cewa ba wani wanda ya isa a dogara gare shi, ba wani wanda ya isa a roƙe shi, ba wani wanda zai iya yaye ma wani damuwar da yake ciki in ba shi ba. Muna roƙo Allah kuma ya kare mu daga dukkanin wani sharri wanda bai yarda da cewa Allah ne kaɗai ya cancanci a bauta mishi ba. Kenan in akwai mai tambaya ko inda aka ji mun yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam.
Ya halitta mutum ya yi raka'a huɗu ko shida?
Ya ce ya halitta mutum ya raka a huɗu ko shida bai zaman tahiya ba, wanda ya haka ya dace da sunna. Annabi yana yin haka sallallahu alaihi wa sallam a cikin sallar shi ta qiyamul layl ko ta tarawih, ko dan ku yanzu ko riƙe mutane kullum biyu a sallame, biyu a sallame. Shi yasa ake cewa a raya ma mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da annabi yayi raka'a kusan shidda a tsaye babu zaman tahiya, sai da ya zo ga ta shidda da yayi ta, sannan yayi tahiya. Bayan ya yi tahiya ya sallame, ina ji ya ƙara wata daga zamne. In magana an ce manzo Allah ya kai saka ci wani abu koko yanzu a liƙa ma kashi. Sannan aka miƙe kuma aka ci wata. Za ka iya yin sallar wannan ta tarawihi, za ka iya raka'a 10 cir ko 8. In kana so kai 8 daga tsaye babu zaman tahiya. In ka so ka yi wannan 8, in ka so sai ka sallame ka yi 2 daga zamne, sai ka miƙe ka yi wutarinka daga tsaye. Kai, Allahu akbar. Wani ya ce wannan karatu sai dai a karanta ko. To an ce manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, ba mu koyi da shi ne. A kawai kun yi. Na'am, Allah ya datar da mu. Wanda yi wannan daidai ya dace da sunna. Ka ɗauki ƙiyamu Ramadan na Muhammad Nasiruddin Albani ko salatu tarawih, ka ga yadda manzon Allah yake tashi sallah ba irin taku ba. Ya haƙuri kaji. Alaikum salam.
Za ga kamar an aka samu masallaci wanda kamar idan aka yi sahu, to wanda suke sallah daga gaba babu wurin wucewa, sai ka suna bi ta bayan ta gaban mamu da na tsakanin liman da mamu suna wucewa. Wannan yana so a bayani.
To, ya ce me hukuncin bi gaban mamu kawai a sallah, ko ba haka nan ba ne ba? Ba komi ba ne ba. In ka bi gaban mamu kayi daidai, baka saba ma addini ba. Ga hadisi nan kulkusa cikin Umdatul Ahkam ko? Wani sahabi ne ya ce ya zo Annabi sallam yana sallah tare da sahabbai. Ƙarshe ce shi da dabbar shi ma suka bi gaban sahu suka wuce. Yace aka sallame manzo Allah bai mai magana ba, kuma cikin sahabbai ba wanda ya mai magana. Mu yanzu mu bi gaban ka kamun magana.
Waye kai?
Wallahi sai kuma jiya kaɗan yi faɗa malam da wannan.
Kaji ko, kaji irin ta ko. Matsalar da ke da ko shine a buga ban liman in.
Na wuce gaba.
Kai ba kai kaɗai kake sallah ba, tare da liman kake. To yanzu liman in nan shine naka. Duk abin da ya bi gabanka yanzu bai da alaka da kai.
Cewa ya yi dabi na wuce gaba.
Hadisin da yake magana haɗarin mutum ya wuce gaban mutum mai sallah shine ka bi gaban wanda yake sallah shi kaɗai, ko kuma ka bi gaban limamin. To dama annan mu kuma ya ce mana la tusalli illa ila sutaratin, kan wanda ya kuskure ya sallah cikin ku bai sa sutura ba. Muna fahimta? Dan haka bi gaban sahu a wuce babu wani laihi a ciki, ko da ko saman moto ne ma.
Na'am.
Ta wannan dai a kuna da jako.
A babu jamala.
To ga sahabi ya wuce da abin hawan shi. Koko? Allah ya shirye da mu. Abinda muka karanta na daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Allah biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.